Manyan Arewa, muna da buƙatan a yashe mana River Niger da River Benue tun daga Lagos. Idan jirgin ruwa ya zo, ba mu buƙatan mu 'yan Arewa sai mun je Lagos sannan za mu ɗebo kayanmu. Muna buƙatan jirgi tun daga nan ya zo, ba zai tsaya ba sai ya zo Niger ko kuma sai ya je Kogi State ko kuma ɓangaren Kebbi State ko kuma can Makurdi, Benue State. Muna son jirgin ruwa ya zo har arewacin Najeriya. Manyan Arewa, muna da buƙatan a yi mana jirgin ƙasa, a ce dukkanin jihohin arewacin Najeriya 19 jirgin ƙasa ya haɗe su. Gwamnonin arewacin Najeriya, ku haɗe kanku ku 19, ku yi babban gagarumin project na jirgin ƙasa ta yadda kaf arewacin Najeriya jirgi zai dinga circulating yana zuwa kowace jiha. Wannan zai taimaka mana wurin rage cunkoso na tituna, zai magance mana rashin tsaro, zai kuma sa a samu miliyoyin mutane su samu aiki. Manyan Arewa, muna buƙatan kowace jiha a arewacin Najeriya ya zamana tana da mallakin wutar lantarki nata na kanta, ko hydro power plant ko kuma solar power plant. Muna da rana, tsawon shekara rana ake a arewacin Najeriya. Why not ko bashi ne ba za ku ciyo ku yi solar power plant ba? Why not ba za ku yi hydro power plant ba ga waɗanda suke da ruwa? Ku nemo professionals, masana, su zo a ƙaddamar da wannan abu. Manyan arewacin Najeriya, muna da buƙatan ku ku tsaya ku representing ɗinmu. Manyan arewacin Najeriya, muna so duk wani ɗan siyasa da ko yaya sunan shi ya fito a cikin alaƙa da ta'addanci, a kama shi a kulle, ba za a sake shi ba har sai an gama ta'addanci a arewacin Najeriya. Manyan Arewa, muna da buƙatan ku yanzu. Manyan Arewa, muna buƙatan ku yanzu kafin 2027. Manyan Arewa, muna da buƙatan ku da ku tashi tsaye ku fara yi don yankinku na arewacin Najeriya, ba don siyasa ba, ba don jam'iyya ba. Manyan Arewa, yanzu ne muke da buƙatan ku. Idan ba ku tashi kun ƙaddamar mana da waɗannan manya-manyan abubuwan ba, Arewa kullum a baya za a bar mu. Manyan Arewa, daga cikin fa'idojin waɗannan abubuwan da na lissafa na ce muke da buƙata a yi, na farko shi ne abin da zai magance mana rashin tsaro. Idan matasa suka samu aikin yi, idan kowa ya tashi da safe yana da inda zai je, idan ƙauyuka suka samu ayyukan da ya kamata, zai zamana cewa ‘yan ta'adda ba su samun sababbin recruitment. Don haka idan sojoji sun kashe su, ba za su iya ƙaruwa ba, saboda wanda za a ɗiba a ƙara su ɗin sun tafi can suna yin ayyukansu. Manyan Arewa, daga cikin amfanin da wannan abun da na lissafa zai mana shi ne zai jawo mana ‘yan kasuwa daga duniya ko'ina, za a zo arewacin Najeriya a saka hannun jari. Duk inda kuka samu wutar lantarki, to za ku samu mutanen da za su zo su sa hannun jari. Kamfani ɗaya idan ya zo ya sa hannun jari zai iya ɗiban ma'aikata sama da 50,000, 100. Ƙarƙashin kamfani ɗaya kuma za a iya samun sababbin sana'o'i da sababbin business sun taso sama da 2,000, 3, 5. Me ya sa? Albarkacin kamfani ɗaya. To in ka samar da wutar lantarki, wasu kamfanonuwan har sai ka yi yanga, har sai ka kore su, ka ce ba ka so a sa, an maka yawa. Za ku samu kuɗi a haraji, za ku samu kuɗi a abubuwa da dama. Manyan Arewa, yana ɗaya daga cikin amfanin wannan, idan kuka yi titin jirgin ƙasa ya zagaya gaba ɗaya arewacin Najeriya, shi kenan fa mu mun samu mun sha kwana. Economy na Arewa zai ɗaga, duniya za ta ji arewacin Najeriya a wani yanki mai arziki. Manyan Arewa, idan aka jawo jirgin ruwa ya zo har arewacin Najeriya, dukkanin wani wahalhalu da muke sha, da ‘yan kasuwa suke sha, da tsadan kayayyaki da muke samu zai ragu, zai daina. Za ku samu kuɗaɗen shiga da tax. Manyan Arewa, hatta fetur da aka ce an gano a Arewa, direct za a iya shipping ɗin shi out of arewacin Najeriya idan port ɗin suna cikin arewacin Najeriya. Ya kamata a ce yanzu ba da port ɗin Lagos muke amfani ba, ta cika. A yi mana port a Kogi, a yi mana port a Benue Makurdi, a yi mana port a Kebbi ko Niger. Manyan Arewa, ku yi amfani da wannan saƙon. Don Allah ku ɗauki wannan saƙon. Mun gode.